Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya ce matsalar tsaron arewacin ƙasar na dab da zama tarihi. Tikitin Peter Obi da Kwankwaso na NDC na da damar lashe zaɓe da kaso 70 cikin 100, in ji Babachir Lawal. Atiku Abubakar ya buƙaci gwamnatin Najeriya ƙarƙashin Tinubu ta ba da ba'asin triliyan 7.98 da aka samu daga ɗanyen mai. Ga cikakkun labaran tare da ni Maimuna Hadi Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya tabbatar da cewa matsalar tsaro da ke addabar Arewa da sauran sassan Najeriya tana dab da zama tarihi nan ba da jimawa ba. Kamar yadda ya ce gwamnatinsa na ɗaukar matakai masu ƙarfi domin murƙushe 'yan ta'adda, 'yan bindiga da sauran masu aikata laifuka. Tinubu, wanda mai bashi shawara kan harkokin siyasa Ibrahim Masari ya wakilta a Kaduna, ya ce matakan da gwamnati ke ɗauka za su tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa tare da baiwa al'umma damar gudanar da harkokinsu cikin kwanciyar hankali. Shugaban ya kuma ce gwamnati na ci gaba da saka jari a ɓangaren ilimi, ababen more rayuwa da samar da wutar lantarki domin inganta rayuwar 'yan Najeriya. Gwamnatin jihar Bauchi ta musanta rahotannin da ke yawo cewa ta ƙayyade sadakin zaurawa kan naira 1,500, inda ta ce labarin da ke yawo a shafukan Facebook da TikTok ba shi da tushe balle makama. Kwamishinan harkokin addini da wayar da kan al'umma Muhammad Binni ya ce gwamnati bata fitar da wata doka da ta shafi ƙayyade sadaki ga zaurawa ko 'yan mata ba. Yana mai gargaɗin jama'a da su daina yaɗa bayanan da ba su tabbatar da su ba. Muhammad Binni ya ƙara da cewa gwamnatin gwamna Bala Muhammad na mutunta tsarin addini da al'adu, kuma ba ta da niyyar aiwatar da irin wannan tsari ko a nan gaba. Tsohon sakataren gwamnatin tarayya Babachir Lawal ya ce tikitin takarar Peter Obi da Rabi'u Musa Kwankwaso na da damar lashe zaɓen shugaban ƙasa na 2027 da kashi 70 cikin 100, fiye da idan kowannensu ya tsaya takara shi kaɗai. A cewarsa, da Peter Obi da Kwankwaso idan suka raba kawunansu, hakan zai rage musu damar cin zaɓe. Yana mai kira a gare su da su ƙara haɗa kai, kasancewar za su fi samun karɓuwa a wajen masu kaɗa ƙuri'a. Babachir Lawal ya kuma yi hasashen cewa Atiku Abubakar ba shi da damar cin zaɓen 2027, yayin da ya ce shugaba Bola Tinubu na da damar samun nasara da kashi 50, yana mai bayyana Obi a matsayin shugaba mai adalci. Dakarun soji da ke aiki a ƙarƙashin Operation Fansan Yamma sun kuɓutar da mutane 48 da aka yi garkuwa da su bayan gwabza artabu da 'yan bindiga da suka kai hari ƙauyen Magami da ke ƙaramar hukumar Ƙaura na Moda a jihar Zamfara. Rundunar sojin ta bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da jami'in yaɗa labarai na Operation Fansan Yamma, Laftanar Kanar Aliyu Danja, ya fitar a ranar Lahadi. Sanarwar ta ce an ceto mutanen da sanyin safiyar Asabar bayan an kira dakarun domin kai agaji a lokacin da ɗaruruwan 'yan bindiga suka mamaye ƙauyen. Madugun adawar siyasa a Najeriya kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar ADC, Atiku Abubakar, ya buƙaci gwamnatin tarayya da ta bayyana yadda aka kashe kimanin naira triliyan 7.98 da ya ce an samu daga ƙarin kuɗaɗen shiga na ɗanyen mai sakamakon hauhawar farashin sa a kasuwannin duniya. Atiku ya ce duk da wannan ƙarin kuɗaɗen shiga, gwamnatin shugaba Tinubu na ci gaba da karɓar manyan bashi daga cikin gida. Yana mai cewa 'yan Najeriya na da haƙƙin sanin yadda aka yi amfani da kuɗaɗen. Sai dai ya yi alkawarin cewa idan ya kafa gwamnati a shekarar 2027, za a riƙa bayyana yadda ake kashe kuɗaɗen shiga daga ɗanyen mai. Amma a nata ɓangaren, gwamnatin tarayya ta ce bashin da take karɓa na taimakawa wajen cike giɓin kasafi da aiwatar da manyan ayyukan raya ƙasa. Ƙarshen labaran kenan. Kafin mai ban kwana, ga bitar muhimman kanunsu. Shugaban Najeriya Tinubu ya ce matsalar tsaron arewacin ƙasar na dab da zama tarihi. Tikitin Peter Obi da Kwankwaso na NDC Na da damar lashe zaɓe da kaso 70 cikin 100, in ji Babachir Lawal. Atiku Abubakar ya buƙaci gwamnatin Najeriya ƙarƙashin Tinubu ta ba da ba'asin triliyan 7.98 da aka samu daga ɗanyen mai. A madadin kafatanin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kammaluwar shirin, ni Maimuna Hadi Ibrahim nake cewa mu kasance lafiya.